أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا uku ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatul Tauhid, wanda muke ɗan yin tsakure a cikin sharhin Alfiyatul Tauhid ɗin mai suna Durratul Mudiyya fi Nazm Tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Ashek Muhammad al-Yutubi. Sannan muna cikin, an gane, fasalun fi bayanil imani bil yawmil akhir, fasalin da yake mana bayanin imani da ranar lahira. To malam ya ci gaba da jero mana al'amura, umur, al'amuran da wajibi ne a imani da su. An gane, duk suna da alaƙa da an ce imani da ranar lahira. To za mu ɗan bi kaɗan daga ciki, na ce mu ɗan yi sharhin waɗansu, an gane, mu ɗan bi sharhin sannan sai mu ƙara ɗorawa. Malam yana cewa summa yuja'u bi kitabil amal, ko inda ya ce fihi al-haqiru wal jalil al-mu'tali. Malam yake cewa hazal baitu, wannan baiti isharatun, nuni yake yi ila qaulillahi ta'ala, zuwa faɗin Allah madaukakin sarki. Gashi nan shafi na 340 idan irin nawa ne, shafi na 340. Yace hazal bait, wannan baiti da malam ya ce summa yuja'u bi kitabil amali fihi al-haqiru wal jalil al-mu'tali, malam fa nuni yake. Me ya hujjar wannan baitin? Me abin da wannan baiti ya markaɗe mana shi? Shine faɗin Allah da ya ce wa wudi'al kitabu, za a ajiye littafi, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Zaka ga mujrimai masu sabo, kafirai, an gane, da waɗanda suke masu sabo, suna masu tsoron abin da yake cikin wannan littafin nasu. Wa yaquluna, za su rinka cewa ya wailatana, ya kai can mu, mali hadha kitabi, kai me ya samu wannan littafi ne? Wannan wani irin littafi ne? La yugadiru saghiratan wala kabiratan, bai bar ƙaramin zunubi ba, bai bar zunubi ba, babban zunubi ba, illa a hasaha, sai ya rubuce shi, sai ya kiyaye shi. Wani irin littafi ne wannan mai kiyaye? Za a zo da littafin kowa, kuma littafin nan na kowa da aka zo da shi, malam baya barin babban aiki, ƙaramin aiki, sai ya rubuce komai, an rubuce shi a ciki. Wa wajadu ma amilu hadira, inji Allah ya ce duk abin da suka aikata ya sun gan shi, sai sun gan shi a littafin nan. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Ubangiji baya zalunci, kuma ba zai zalunci kowa ba. Kaga wancan baiti shine abin da me hujjar wannan aya. Yu'ta biman yashhadu min mala'iki a'adana Allahu min al-mahaliki. Yace wannan baiti ma, haza, wannan baiti ma isharatun, nuni yake mana ila qaulihi ta'ala, zuwa faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa wudi al-kitabu, irin dai waccan ayar, za a ajiye wa littafi, kowa za a zo da littafin sa a bashi. Sannan waji abin nabiyina, za a zo da annabawa, wa shuhadayin, da shaidu, wa qudiya bainahum bil haqqi, malam za yi hukunci tsakaninsu da gaskiya, da gaskiya Allah zai hukunci. Wa hum la yuzlamuna, Allah ya ce wallahi ba za a zalunce su ba, ba wanda za a zalunta, la yuzlamuna, ba wanda za a zalunta. Kai wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, an gane, wa huwa alamu bima yaf'aluna. Duk wata lumfashiya abin da duk ta aikata sai ta same shi, sai an bata shi cikakke. Wufiyat, sai an bata shi cikakke malam. Wa huwa alamu, Allah shine masani, an gane, wanda yafi kowa sanin abin da duk mutane suke aikatawa. Yuqtasu lil mazlumi mimman zalama bi'sa al jaza'u haythu tuqdal mazlama. Yace shi ma wannan baiti, wa hadha isharatu, wannan baiti nuni ne ila ma akhrajahu Muslimun, izo abin da Imam Muslim ya fitar fi sahihi, a sahihinsa, ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah ya ce anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce atadaruna manul muflisu, mal muflisu, kun san waye matsiyaci? Qalu, sai suka ce ya Rasulullahi, al muflisu fina, mu dai a cikin mu al muflisi man la dirhama lahu wala mata'a, dan shine abin da kalmar take nufi, matsiyaci kenan. An gane, wanda bai da komai, bai da kandala, bai da ficika, bai da sutura, kai kayan abin da zai ci abinci da shi, kwanan shi ake cewa matsiyaci da Hausa.
Dan wala mata'a aka ce mata'a, an gane kwanin abin da zai ci abinci, shimfiɗar da zai kwanta bai da ita. An gane shi ne matsiyaci a wajen mu ya annabin Allah. Faƙala, sai annabi ya ce innal muflisa, an gane haƙiƙanin matsiyaci. To a nan kaga ya ƙara gyara tunaninmu, wannan wanda muke tunani gaskiya a haƙiƙa ba shine matsiyaci ba. An gane, don wanda ya asarar lahira shine matsiyaci, wanda ba yi da komai a lahira. Sai yasa annabi ya amfani innal muflisa, yasa al haƙiƙa zaka ce haƙiƙanin matsiyaci min ummati, daga al'ummata, yati zai zo yawmal qiyamati, rana alqiyama, bi salatin, kaji ba zai zo da sallah malam mai yawa, wataƙila kyakkyawa ma sallar, wasu yamin zai zo da azumi mai kyau, wa zakatin zai zo da zakka, duk yayi. Amma fa wayati zai zo wa Allah qad shatama hadha, ya zagi wancan, wa qazafa hadha, ya ainihin ci mutuncin wancan, ya makazafi, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wancan, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wancan, wa daraba hadha, ya doki wancan, fa yuda hadha min hasanatihi. Haka za a rinka jerowa. An gane wancan da ya zaga a ɗebo kyawun aikinsa a biya shi a lahira, da kyawun aiki ake biya malam. Wa hadha min hasanatihi, a biya wannan wanda ya wa kazafi daga kyakkyawan aikinsa. Fa in faniyat hasanatu, idan kyawawan aikin nan su gaba ɗaya sun ƙare, an gane, qabala an yi qada, amma fa ba a biya, kafin a biya ma alaihi abin da ake bin sa, a hadha amin hatayahum, sai a ɗiba, an gane, daga zunubansu kuma za a ringa ɗiba, tunda kai ba ka da abin da za ka biya. A can an ji annabi samma la dinarun wala dirhamun, can ya ce ba dinari ba dirhami, da hasanata ake kisasi malam, wasayyaat. Sai a ɗebo zunuban wannan da ba a bashi ba shi, a ɗebo zunubansa sai a lafta wannan mutumin, shi ma wancan a ɗebo zunubinsa a lafta masa. Fa ɗure hat alaihi summa ɗure hafin nari, in ji annabi ce sai a wurga shi wutar jahannama. Wannan fa za a yi shi duk a ranar alkiyama za a yi. Wajibi ne mai imani da wannan, shine fa batun karatun da ake yi. Wannan kuma shine hakikanin matsiyaci malam. Allah ka tsaye ka tsare mu, ka tsare mu da tsayen lahira. Allah ka tsare mu da tsayen lahira. Yace wa qawluhu tadayurul kutubu ko wa tunsharu suhufu wa minhum al-akhidhu bil yumna sharuf wa minhum al-akhidhu bil yusra wa min wara'i dhahrihi wa bi'sa manfutin. Shi ma ya ce hadha isharatun, wannan baitittuka su ma nuni suke mana ila qaulihi ta'ala, zuwa faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, kaga wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a yi mar hisabi mai sauƙi. Mun ji kuma hisabi mai sauƙi malam, an gane, zuwa za a yi kawai sai ya je gaban Allah, Allah zai tunasantar da shi irin alherin da ya mar, Allah zai tunasantar da shi irin lulluɓa masa tara da yi, dan ba za a ce ba yi da zunubi ba, duk Allah ya mar tereren bankada, amma fa daga shi sai shi, an lulluɓa masa tara duk duniya, duk halittar duniya ba wanda yake ganin sa. Allah ya ce to tafi aljanna, hisaban yasiran kenan. Shine wayan qalibu ila ahlihi masaruran, sai ya tafi zuwa iyalinsa gidan aljanna kenan, yana mai farin ciki. Wa amma man utiya kitabahu, amma duk wanda aka bashi littafin sa wara a zahirihi, shi ta bayan bayansa, turmutsa hannunsa za yi ta cikin sa nan, ta ƙirjin sa nan, ya fito baya, sannan a bashi littafin sa. Fa sawfa yad'u subura, shi wannan zai rinka kiran wayyo, ya shiga uku, ya lalace, shine zai ambaci saburan hallaka. Wa yasla sa'iran, zai shiga sa'ira kuma zai kona wutar sa'ira. Wa qawluhu, shine faɗin Allah da ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, kaga wanda aka bashi littafin sa a hannunsa na hagu, fa yaqulu, zai rinka cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai co ina ma ba a bani littafi na ba, dan ba yi da amfani malam, littafin nan nawa ni bala'i ne a ciki, haka zai rinka ihu yana kuka malam. Wa ana Aishata, ishara yake mana da abin da sayyida Aisha ta rawaito radiyallahu anha, annaha sa'alat annabi, tace ita ta tambayi annabi, hal an gane, tace ya rasulullah, hal tadhkuruna ahlikum, shin za ku rinka tuna iyalanku? Shin ya annabin Allah za mu rinka tuna iyalanmu? Mutane za su rinka tuna, an gane, iyalai, ka tuna babanka da babanka da yauran yan uwanka a lahira. Ƙala, annabi ya ce amma fi salasati mawaɗina, amma a guri uku malam, fala ya zakuru ahadun ahadan, ba wani mutum da zai tuna da wani mutum waje uku a lahira. Batun mu imani da wannan wurare guda uku, a guri uku a lahira ba wani mutum da zai tuna wani mutum, an annabawa kana ji, Har annabawa ba sa tuna kowa a wannan gurin. Mala ba wani mutum da zai tuna wani mutum a guri uku. Bari ku je waje wurin na farko, inda mizani, yanda za a yi auna aiki, hatta ya alama, har sai mutum ya tabbatar an gama tukun. A ya hiffu mizanuhu am yasqulu, shin mizanin sa ƙasa yayi ko nauyi yayi? To a nan ne zai samu nutsuwa. Na fata an gane. Waje na ɗaya kenan. In an gama sannan zai samu nutsuwa, zai iya tuna wani. Wa inda tadayuru suhbi, shine mahallin karatun na wannan, yayin da aka saki takardu, aka watso takardu, fayil fayil ɗin mutane, yayin da aka watso su, nan ma hatta ya alama, ba zai samu nutsuwa ba. Guri na biyu kenan. Hatta ya alama, har sai ya san aina ya qa'u kitabuhu, ina littafinsa zai afka, fi yaminihi, a damansa zai ga kawai ya cafka, am fi shimalihi, ko a hagunsa, am wara a zahrihi, ko a bayansa. Sannan ne zai nutsu, zai san matsayinsa. Ko kafirin ne, sannan ne zai nutsu. Don san da aka ce an wurgo zuciya, idan a lokacin ba hawan jini ba, ana ambaliyar jini za ta yi. Sai sanda ya ga ya cafka a hannun dama, zai rinka ha'un muƙura kitabiya. Ya cafka a hannun hagu, an gane, ya rinka ihu yana wayo, ya shiga uku, ya lalace, ko a bayan bayansa. Kaji waje na biyu kenan. A nan waje na biyun nan ba a tuna kowa wallahi. Waje na uku, wa inda siradi, yayin siradi, idza wudi'a baina zaharanai jahannama, yayin da aka dora shi akan doron jahannama za a dora siradi. Ko jiya na ga wani bidiyo mala da nake ganin sa a Facebook da suka ɗauko kawai ake alamun tashin alƙiyama dai, har da jahannamar haka ake nunowa. Malam, wannan kaɗai in ka gani akwai tashin hankali, kuma duk ba haka yake ba ba wallahi duk ba haka yake ba. Amma a yadda ne suke nunawa, ko a nan ka tsaya, an gane, daman duk dai fadakarwa ce, ko a nan aka tsaya zaka ce ai wannan akwai bala'i, masifa ce mala. An gane, suna yi ana fassarawa da Hausa, da Hausa ake jawabin, ake fassarawa mana. To wannan irin abubuwan duk da aka ji dai aka ɗan kwatanta. Lalle yayin da aka ɗora siraɗi akan doron jahannama, malam, a nan ba wanda yake iya tuna wani, hatta ya juza sai ya tsallake kana ji, sannan ne za a iya tuna wani. Wannan malam, wa jama'al muslimuna, musulmai sun haɗu ala subuti zalika, akan tabbatar haka. Wa fi sunan, ya zo a cikin sunan, ana Aisha, daga sayyida Aisha, anna zakaratin nara, ta taɓa tuna wuta kuna ji, fa baka rushe da kuka. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce ya Aisha, ma yubkiki, me yasa ki kuka ne? Qalat, ta ce zakartun nara, na tuna wuta ne, fa bakaitu, shine ya sabbaba mun kuka. Ya annabin Allah, shin al'umma za su iya tuna iyalansu yawmal qiyama? Sai annabi ya ce a waje uku wallahi ba wanda zai tuna da su, ba wanda zai tuna yayin mizani, yayin da za a ba wa mutum littafi, shine ya kula wa ummu qra'u kitabiya, sanda zai ringa cewa kalli littafi na ni an ban littafi. Wannan sai wanda aka bashi da hannun dama shine zai ringa cewa ummu qra'u kitabiya, daman inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Malam ya ce summata tunsabul mawazinu faman qad saqulat lahu fabil fawzi qaman wa in takun haffata faya khusrana nas'alu maulana gadan amana. Wal hasil, a dunkule malam ya ce waɗannan baitutuka, anna mimma yajibu al-imanu bihi, yana daga abin da wajibi ne a imani da shi, min umuril akhirati, ai su ake jorowa daga al'amuran lahira, nasbal mawazini, dasa kafa mizanai, an gane, ababen awo lil a'mali lil ibadi, mizani na auna ayyukan bayi wajibi ne, suna daga al'amuran lahira, don su ake ta jirowa yanzu. Wajibi ne mutum ya kudirce a ransa ya yi imani da su. Wa qad dalla ala zalika alkitabu was sunnatu wal ijma'u, alqur'ani, sunnar annabi, ijma'in malamai duk sun tabbatar da haka. Ga alqur'ani, alqur'ani Allah yana cewa wa nada'u al mawazin al qisda, kaji ko Allah ya ce za mu dora mizani na adalci yawmal qiyama, ranar alqiyama. Malam, fala tuzlamu nafsun shay'an, babu wata numfashi da za a zalunce ta, duk kankantar abin da ta aikata ba za a zalunce ta da shi ba, sai an ba ta shi. Wa in kana misqala habbatin min khardalin, ko da misqala zarra ne ya abin nan nasa, Allah ya ce ataina biha, ka aikata na aikin alheri ko sharri, wallahi sai mun zo da shi. Wa kafa bina hasibina, ya ishe mu da muka iya hisabi, in ji Ubangiji. An gane, Allah Ubangiji yake cewa ya isa hisabi a ce duk kankanta abu da kai ka manta da shi, dan kai wata ila manya manyan zaka rinka hararowa, Allah ya ce za mu zo da shi, ai wannan ko ya isa malam hisabi. A wata ayar Allah yana cewa wal wazn yawma idhin al haqqu faman saqulat mawazinuhu Fa ulaika humul muflihuna. Wa man khaffat, shine mahallin karatun, mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimuna. Shine malam ya markade mana waɗancan baitittuka, waɗannan ayoyi ya ɗauka ya markaɗe mana su a can, cewa a wannan ranar za a yi mizani na gaskiya malam, za a ɗora awo na gaskiya, awon za a yi malam, wanda duk ma'auninsa suka yi nauyi, waɗannan su ne waɗanda shine za ga yayi sama malam, yayi nauyi kenan malam. Waɗannan marabauta ne, in ji Allah. Wanda mizaninsa ya yi ƙasa, Allah ya ce waɗannan su ne wanda suka yi wa kawukansu asara, asararru kenan. Saboda me? Sun kasance suna ƙaryata ayoyinmu, sun kafircewa Allah, sun ƙaryata ayoyinmu. Waɗannan haka mizaninsu zai yi ƙasa. Wa minas sunnati, daga sunna kuwa malai ya ce qauluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce kalimatani, kalmomi guda biyu, hafifatani, sauƙaƙa ne guda biyun, alal lisani, akan harshe, thaqilatani, masu nauyi ne, fil mizani, a mizani. Kaga akwai mizani kenan. Wannan hadisi ya tabbatar mana akwai awo, akwai mizani. Habibatani, kuma masoya ne, ilar rahmani, zuwa Ubangiji Ar-Rahmanu. Wannan Allah yana son su. Wannan hadisi da shi Imam Bukhari ya rufe littafinsa. Shi ne daga wannan hadisin bai ƙara faɗa wani hadisi ba, da shi ya rufe. Yana gwada ma yanzu ya gama, an gane, sanar da addinin Allah, kuma yanzu zai koma ya ci gaba da tasbihi. Haka ake so, in ka gama ibada, ka gama aiki, ka tsufa, an gane, ba abin da za ka iya, lazamci tasbihi. Shi ma a ce harshe ya kasa, Allah ka tsare mu don girman ka, ka tsare mu Allah, ka tsare mu da lokacin da za ce harshen mu ya kasa faɗin ambatan Allah, ka kare mu ya Allah. Muna roƙon ka afuwa da afiya Allah. Subhanallahi alazimi, kaji kalma ta ɗaya kenan. Subhanallahi wa bihamdihi, kalma ta biyu kenan. Nan an ɗauke su a matsayin kalmata nan jimloli ake nufi. Dan in kalma ɗaya ne sai ka ce subhana kalma ɗaya, an gane, Allahu kalma ne, al'azimu kalma ne. Nan kalmatani jimloli ake nufi. Daman tana zuwa da ma'anar jimla. Wa kilmatun bi hal kalamu qad yu'am, baka ji abin da, an gane, Ibn Malik ya faɗa ba cikin alfiyarsa? Wa kilmatun, ai ma'ana kilmatun, kalmatun, akan ce kalmatun, kalimatun, kilmatun, an gane, bi hal kalamu qad yu'am. Wani sa'in tana zuwa da ma'anar kalamu, shine a nan kalimatani, zantuttuka guda biyu. Habibatani, subhanallahi, subhanallahi alazimi, zance ne mai zaman kansa, ba kalma ɗaya ba ne. To nan sai ka ce zance, an gane, subhanallahi wa bihamdihi, zance guda biyu, an gane, shine zantuttuka guda biyu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi mala, da shi Imam Bukhari ya rufe. A jama'us salaf, magabata, ba ya ce ma da jima'i ba, magabata tun daga sahabbai da wanda suka biyo bayan su da alkhairi sun hada akan akwai mizani malam, akwai mizani. Malam ya ce wallazi dallat alaihi sunna, abin da sunnar Annabi ta nusatar, anna mizanil a'mali, mizani na ayyuka, lahu kaffatani hissiyatani, an gane, mushahadatani. Wannan shine abin da ya kamata a yarda da shi, abin da nassosu duk suka nuna. Shi mizani yana da kafa guda biyu, irin wanda muke gani ɗin nan, irin wanda za a gansu, irin wanda muke gani ɗin nan. Shine duk mizani za ga yana da dan wani farantai guda biyu, shine kafatanin, kamar tafukan hannu wannan nawa da ne, an gane. Sannan me kuma hissiyatani, ana ganin su da ido, za a gansu da ido, ba wani abu ne na ma'ana, an gane ko? A'a, ranar alkiyama za a gansu da ido, inda za a ɗauko aikin mutum a sa, ko a ɗauko takaddun mutum a sa, ko a ɗauko shi a karan kansa a ɗora a mizanin. Wannan abubuwa guda uku duk sun tabbata. Akwai inda Annabi ya nuna mana, akwai inda ayoyin da hadisan suka nuna mana takaddun za a ɗora, akwai inda suka nuna mana ayyukan za a ɗauko a ɗora, akwai inda suka nuna mana cocakan kai ɗin za a ɗauko da kai aikin a ɗora ka, an gane. In kai nauyi ka yi aiki na gari kenan, in ba kai nauyi ba ka yi aiki malam na banza, sabo kai. Ashe kafiri ba shi da nauyi ko a jiki da kake ganin sa wani ɗirke yake. Na fata an gane, matuƙar ba shi da imani malam ba shi da nauyi, mai imani shi yake da nauyi ashe, an gane ko? To duk ya kawo mana su a nan wajen. Shine yake, an gane, rawal Imamu Ahmad min hadisi Abi Abdurrahman al-Habali qala, ya ce samita Abdullahi bin Amrin, ga hinan shafi na 344 can na dan tsallaka. Ya kula yana cewa qala Rasulullah, Annabi yana cewa inna Allah sayuhallisu rajulan, Allah zai tsamo, an gane, zai waro, shine sayuhallisu, Zai waro rajulan, wani mutum, min ummati, daga al'ummata, ala ru'usul khala'iqi, daga cikin fa mutane zambar triliyoyi ma, ba dubunnai ba. Yawmal qiyama, ranar alqiyama, shi za a tsamo. Fayan shiru alaihi 99 sijillan, sai a ɗauko fayil fayil ɗinsa. An ce sijillan, manya-manyan fa fayil fayil, an gane ko? Ga kana da fayil uku, fayil huɗu, ba ana haka ba mana? In ka daidai kana aiki kamar yadda nan na gaya muku, ni da ne wajen 30 da wani abu, amma ɗauko fayil ina cewa komai, kaga ai ba zai yi ba. Sai wanda aka ɗauke shi sabon aiki yau, an zuzzuba abubuwa, ya ɗauko, ya ga an ɗauko sojin guda uku ɗurka ɗurka. To shi 99 za a ɗauko fayil ɗinsa, cike yake da ayyukan da ya yi. Kowane fayil kana ji, barka ji girmansa, kullu sijillin maddal basar, la ilaha illallah. Kowane fayil iya ganin ido. To ko iya ganin ido a masallacin nan ya ka san fayil mai girman masallacin nan fayil ne. Balantana da zaka fita kawai idonka, Allah ya kaddara ma kana da kaifin ido, iya inda wajenka ya gano, don wani ba zai gano ba ko iya inda ka gano, iya girman fayil ɗin kenan. La ilaha illallah. Malam, kuma guda 99 za a ɗauko. Sun mai yaqulu lahu, sai Allah ya rinka faɗe gare shi, a tunkiru min hadha shay'an? Wannan a ɗauko fayil ɗin a rinka buɗawa faɗe bayan ɗaya, fayil ɗin nan 99 ana buɗawa. Shin wannan abu da kai kana inkari? Kana inkari? A zalamatka katabati alhafizuna? Shin wanda na aika su kula min da kai, su rubuto min duk abin da kai, shin sun zalunce ka? Qala la ya rabbi, ya ce Allah ba su zalunce ni ba. Yana gani ina gama za a damar da mamare ɗinsa gangariya ka za a damar da shi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, a laka uzurun? Shin kana da wani uzuri? Aw hasanatun, ko kana da wani kyakkyawan aiki da aka ɓoye ma a nan wajen da ba a faɗe shi ba? Fa buhitar rajulu, sai ya shiru ya kunyata. Fa ya kula, ya ce, la ya rabbi, ya Ubangiji, babu, ba wani aiki da na san an zaluncan a kansa ko wani uzuri da yasa na yi. Fa ya kula, la ya rabbi. Fa ya kula, sai Allah ya ce, bala, haka ne. To wannan abu da ya tabbata da kake ganin sa, to amma fa inna laka indana hasanatan wahidatan, kai ka manta, kai baka sani ba ma, kana da wani kyakkyawan aiki da ka taɓa yi ƙwaya ɗaya rak da ka taɓa yi. Mu kuma la zulmal yawma alayka, yau ba za mu zalunce ka ban ji Allah. Fatu huraja lahu bidaqatun, sai a fito da wani dan ID card, shine bidaqa. Baka jama'a yanzu ID card haka ake ce mara ba? Bidaqa, kalmar bidaqa ID card, ita takarda ce inda ka san ID card haka take. Ko girman wayan nan bai kai ba, dan ID card yana kai girman wayan nan ɗaya. Bidaqa haka za a ɗauko malam, ana ganewa? Fatuhu rajulahu bidaqa, sai a fito mar da wannan yar takardar ya kankanuwa, fiha, ka san abin da yake cikin ta, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da gaske, da gaske ya yadda babu abun bauta da cancanta sai Allah. Abin da yake cikin takardar kenan. Da gaske ya yadda babu wani wanda aka aiko mana shi. An gane, annabi Muhammad ya yarda bawan Allah ne, jakadan Allah ne. La ilaha illallah. Jama'a, akan wannan tauhidin fa ake ta dambarwa yanzu. Ina fata an gane. Akan wannan fa tauhidin ake ta dambarwa fa a yanzu mala. An gane? Wanda sai an tasa da addu'a. Akwai wata fitina da take ƙoƙarin tasowa a ƙasar nan ko a garin nan. Akwai fitina, sai an tasa da addu'a. Billahi alazim la ilaha illa huwa, fitinan nan da suke so su kirkiro ta, wallahi ta linka yunwar da ake ciki, wallahi ta linka talauci da azzaluncin na shugabanni da aka ɗauko. A ce mutum ya fito ya ci kashin Allah, ya ci kashin sayyidina Rasulullah, a fito a ce da shi ƙarya kake, ba mu yadda ba, don Ubangiji ba zai ainihin fasa fito da waɗannan mutanen ba. Haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, har tashin alkiyama. Kar ka ɗauka za ka fito kai kafirci, kai shirka, wai a rasa wanda zai zo ya inkare ka ya ce ƙarya kake. Wallahi al'azima ba za a yi ba. Haka Allah ya ce. An gane? Ko aman wuta kake, sai ya fito ya ce ƙarya kake. Dan dujal in ya bayyana, sai ya fito, sai Allah ya tashi wani mutum ya fito a zambar miliyoyin mutane da suke bin dujal. An gane? Kuma a wannan lokaci babu wani mutum da fitinanne mai fitinan ɗan adam irin dujal. Haka annabi ya ce, ya ce ba a yi batun farkon duniya har ƙarshen ta ba za a yi ba, shi kadai aka yi, shi kadai aka yi. Haka annabi ya ce mana. Ya ce amma zai fito ya ce ƙarya kake dujal, ba Allah ba ne kai da kake dawar Allah. Zai fito cikin waɗannan miliyoyin mutanen. An gane? Duk wani kayan yaƙi da ka sani da ainihin sanadi na kisa yana da shi dujal, amma zai fito da shi ƙarya kake. An gane? Sannan ya sa a sare shi, a raba shi gida biyu. An gane? Kuma Allah ya ƙara tashinsa, ya ƙara cewa ƙarya kake.
Ya sa a ƙara sare shi, ya ƙara tashi ya ce ƙarya kake, yanzu na ƙara tabbatar kai mai yaudari ne, kafiri ne. Na rantse da Allah, har yau har gobe akwai irin waɗannan mutanen, za a yi su kuma ana yi. An gane, ba za a fasa ba. Amma a ce za a kama su a kulle su, ko a ce za a kashe su, to za ta yi kiyama. Ana gane, bala'i ne za a haifar a ƙasar. Don haka yi taka tsantsan. An gane ko? Fa in lam yudrikaha uqala qaumin, to yakunu ko uquduha jisasun wahamu. Idan masu hankali ba su yi nazari ba, an dawo, an gane, an yayyafa abun ruwa a ƙyale secularism ce ƙasar in kun ce haka. Amma matuƙar za a ƙyale wanda za su fito su ci mutuncin Allah, su ci mutuncin sayyidina Rasulullahi, ina fata an gane da kyau, su bayyanar da kafircin su kuru-kuru a midiya a ko'ina, ba a kama su ba, ba a yi musu zanga-zanga ba, ba a takura musu ba, sai wanda ya fito ya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza ya inganta, hadisi kaza bai inganta ba, ya ku tafi ku yi zanga-zanga ku ce a'a, lalle a kama shi, ya ce hadisi kaza bai inganta ba, cin mutuncin Annabi ne. Muna da abubuwa, an gane, kasa sama da dubunnai da za a ɗauko a ɗora a ce ga cin mutuncin da kuka yi Annabi. Amma wannan da aka faɗa aka ce hadisin nan bai inganta ba, ba cin mutunci ne ga Annabi ba, a ce shi za a kai ƙara a kama shi a ɗaure shi, billahi azimi za ta yi kiyama. Kun ji, na rantse muku, wallahi azimi na rantse muku da Allah. Kuma wallahi waɗannan mutanen suna nan zamba dubunnai. An gane, in yau kashe shi aka yi ma, gobe za a ƙara kama wani a kashe shi, haka za a ci gaba da yi. Ka san ko za a yi bala'i. An gane, idan kuwa yadda za ka mutu aƙidar ka, mu ma za mu mutu aƙidar mu, duk ɗaya ne wallahi, ba wani bambanci. Yadda kake jin kai yanzu za ka mutu aƙidar ka, to mu ma haka muke ji za mu iya mutu a aƙidar mu. Ka gane? To kaga fitina ce ta taso, saboda haka yayyafa mata ruwa. An gane da kyau ko? Ba mu taɓa zanga-zanga mun fito mun ce su wane da su wane ga abin da suke faɗi akan Allah, ga abin da suke faɗi akan Annabi, babu shi a addinin mu. Ko ba haka ba ne ko? Eh, babu shi a addinin mu. Muna ƙaƙawo ƙara a taka musu birki, bai mu yadda ba, ko mu je mu ƙona gidajensu, ko mu je mu kaza. Da Allah mun taɓa yi? Eh, sai mun ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Ina fata an gane, hadisi kaza ya inganta, hadisi kaza bai inganta ba. An gane? To yanzu wata aƙida da suka ƙulo aka naɗo da ake so a tada fitinar dafi kowace, shine yayin da muka ce hadisi kaza bai inganta ba, a raba shi ga Annabi, sai a ce mun ci mutuncin Annabi. Shine abin da aka kullo yanzu. In baka san wannan ba, fitina ce. An gane, su sun tabbatar da wannan hadisin a janibin Annabi, mu kuma mun ce a'a, tunda bai inganta ba, ba a rabawa Annabi wannan abin. To yayi su ce mu kafirai ne. An gane ko? Mu fitinannu ne, mun ci mutuncin Annabi. Abin da yanzu aka kirkiro kenan, billahi azimu fitina ce. Kan na rantse ma, saboda sun rasa yadda za su yi. To Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Fadin la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, malam, abin da yake cikin wannan bidaka kenan. Malam, shine gangaren imani. Malam, ka ji fa duk saban da yayi. Bari ku ji. Fa yaqulu, sai a ce ahdiruhu, a zo da wannan bidaka din. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, wa ma hadhihi albidaqa? Kai, wannan ita takarda, wannan dan ID card, malam, wannan yar takarda ina za a haɗa ta da mahazihi sijillati, waɗannan fayil fayil ɗirka ɗirka, ina za a haɗa ta da shi? Fa yuqalu, sai a ce da shi innaka la tuzlamu, ai kai ba za a zalunce ka ba ne malam, wannan da hankalinka, la tuzlamu, ba za a zalunce ka ba. Wato da usijillatu, sai a ɗauko waɗannan ɗirka ɗirkan fayil fayil ɗin masu girma iya ganin ido, fi kiffatin, a wannan kiffa, wal bidaga, a ɗauko wannan yar takardar, yar ɗan ID card ɗin nan, fi kiffatin. Kala ya ce faɗa shi sijillatu, malam, sai kaga waɗancan sun yi ƙasa. Wa saqulatil bitaqa, sai kaga bidaqa ta yi sama, ta yi nauyi. Wala yas'ul shay'un ma'a bismillahir rahmanir rahim. Yace kai, babu wani abu wallahi malam da zai rinjayi kalma faɗin Allah bismillahi, ko wani abu na sunan Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi babu wani abu da zai faɗi nauyinsa, zai haura shi, zai linka shi nauyi. Ina in dai za a haɗa su, in dai za a gwada su, sai sunan Allah ya rinjayi komai da ka sani. Wa haka za rawahu Tirmidhi, haka Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa Ibn Majah wa mana Abi Dunya min hadisin Laysa, hadisin Laysa ne malam. An gane, zada Tirmidhi, Tirmidhi ya kara da cewa wala yasqulu ma'a ismillahi shay'un, babu wani abu da zai nauyi in an hada shi tare da sunan Allah, babu. Wannan hadisai duk suna nuna mana me? An gane, ya ce wa fi hadhihi siyaqi, a wannan siyaqi da muka jero ma na hadisan nan, fa'idatun jalila. Wala a wa tuda'ul wa fi siyaqin ahar, kai a wani siyaƙin daban, wa tuda'ul mawazin yawmal qiyama, Ranar alkiyama za a ɗora mizanai, fa yu'ta bir rajuli, sai a zo da mutum, fa yudau fi kiffatin. Kaji wannan ruwayar, wacce ruwaya ta nuna mana bidaka ko takaddu, wannan ruwaya ta nuna mana da mutumin za a ɗauko a ɗora shi akan kafa ɗin. Shine ya ce wa fi hadha siyaqi, a wannan siyaqi na ƙarshe akwai wata fa'ida da ya kamata mu lura da ita. Ita ce annal amila, shi mai aikin, yuzanu, shi ma ana iya auna shi ma amalihi tare da aikinsa. A auna aikinsa, shi ma a auna shi, ko kuma a auna shi akan sikeli din. Wa ya shahadu lahu, me ya shaida mana da haka? Yace ma rawal Bukhari, abin da Imam al-Bukhari ya rawaito ana Abi Huraira radiyallahu anhu anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala, annabi ya ce innahu la yatir rajulul azimu saminu, mutum zai zo ranar alkiyama ƙato jibgege, mai ƙiba, mai maiƙo. Yawm alkiyama, ranar alkiyama, la yazunu inda Allah janaha ba'udatin. Amma idan aka auna shi a sikeli, kuna ji, an gane ko, ba zai nauyin fiffiken sauro ba, fiffiken sauro ba zai nauyin sa ba. Kaga wannan hadisin yana nuna mana me? Yana nuna mana za a auna mutum. Iqra'u in shi'tum, an gane? Yace kai, annabi ya ce ku karanta in kun ga dama, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazanan, ko mizani ba za mu sa musu ba, saboda ba su da nauyi. To ba su da nauyi mun auna aikin nasu ma ba su da wani nauyi. Malam ya ce warawal Imamu Ahmad ana bi Mas'udin an ibn Mas'udin radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'udu, annahu kana yajani suwakan min al-araki, ya tafi cirowa annabi aswaki, ya jani cirowa, shine da mai kula da aswakin annabi, baya bari aswaki ya kare, an gane, a jakarsa. Da annabi ya buƙaci aswaki, shi zai nuna, shi zai miƙa mar. Da annabi ya tube takalmi, shi zai ɗau takalmin ya makale mar. Da Allah ana ganewa hidimar da yake wa annabi kenan, an gane, hadimin annabi yana kusa da shi, shi ba zuwa ko ina malam. Sai yasa ya kwashi karatu, ya haddace Qur'ani a gaban annabi tun daga bakar hannunsa, ya ji shi daga bakin annabi, ya koya mar, ya haddace, albarkacin lazamtar annabi ne. Wa kana daqiqa saƙaini, kaji kuma yana da siraran ƙauruka, saƙaini ƙauri haka suke sirara, kuma daman gajere ne. Faja'alatir rihu, idan ya hau kan bishiya sai yana tsunkowa annabi aswakin nan. Malam, wata rana ya hau, sai iska ta rinka kada kafar ta safa, kafarsa ɗaya tana kan wancan ɗaya kafar. Malam, iska, kai ka san a ce iska tana kada kafa, kai ka san ba ta da nauyi ko ba ta da me, kuma siririya ce. Malam, fadhikal qawmu minhu, sai sahabban annabi suka yi ta dariya. Faqala Rasulullah, annabi ya riske su ya ce kai, mimma tadhakuna, dariyan me kuke? Suka ce ya nabi Allah, min diqqati saqaihi, siranta ƙaurukansa muke wa dariya. Faqala, sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, lahuma, kaga kun ga waɗannan ƙaurukan guda biyu, asqalu bil mizani min Uhudin, ya ce wallahi sun fi dutsen Uhud nauyi. Wannan hadisi yana nuna ma za a auna shi, shi ma kila bayan an auna aikin ka, kai ma ɗauko ka ƙara saka a sikelin mana. Wannan hadisin ya nuna, dan ya ce sun fi dutsen Uhud nauyi a mizani a ranar alkiyama. Ko ke musu kallon ba su da nauyi, ashe imani shi yake sa mutum ya nauyi. Mala, Allah ka nauya mu da imani, Allah ka nauya mu da imani. Dan haka malam yake cewa ga can na koma ƙasa, fala yultafatu ila mulhidin mu'anidin. Yace waɗannan hadisai duk sun nuna mana za a aika, za a auna ayyukan mutum shi a karan kansa din, shi a karan kansa za a auna. Na fata an gane, za a auna littattafansa, za a auna takaddunsa, za a auna ayyukan su. Ayyukan Allah ne ya san yadda zai narka su ne, zai nannaɗe su su zama wani dunkulallen abu, Allah ne ya sani. Sannan shi a karan kansa mutumin za a ɗora shi a sikeli. Don haka kar ka ce za ka karkata ila mulhidin mu'anidin, an gane, wani mai tsaurin kai batacce, an gane, irin yanzu yan ƙur'aniyuna, irin su musussuka kenan. Na ji yanzu duk irin waɗannan abubuwa da aka faɗa a ƙur'ani ko hadisi, sai da Allah duk ƙarya ne, haka suka yi, haka suke cewa duk ƙarya ne. Amma ka ji su ba yi musu zanga-zanga ba, su ƙaryata addininmu, su ƙaryata ƙur'aninmu, su ƙaryata hadisanmu, ba yi musu zanga-zanga ba. An ce gwamnati ta dakatar da su, sai kai da zaka ce to abin da kuka faɗa ƙarya ne, ba mu yarda da ku ba. Na fata an gane. To shine za a haɗa kai kuma a yaƙe ka, malam, za ta yi kiyama. Gaskiya ne zan gaya maka. Allah, kar ka damu, kar ka kula. Allazi wanda suke cewa al'amalu a'radun la tuqbalu alwazanu, cewa suka wai su duk ƙarya ne wannan wazanin da aka ce. Ayyukan nan kawai kamar surori ne, kamar siffofi ne wanda kawai ake gani, amma ba wani ainihin auna su da ake yi. Wa inna ma yaqbalu alwazanu alajsamu, Ai a ciki ba wanda zai karɓa ainihin wai idan za a yi auni ba abin da zai karɓa awo sai idan jikinka ne. Amma su ba su yadda da auna wani takardu ba, ba su yadda da auna wani ayyuka ba. Alhali hadisan da Qur'ani sun nuna abu uku za a auna. Takaddu kamar da aka ce bai daga ɗin nan, sijillatu ɗin nan, da Allah ba fayil fayil ba ne, an gane. Akwai hadisan da suka nuna ayyukan za a auna, akwai kuma hadisan da suka nuna mutumin za a auna, duk gashi nan. An gane. To su duk ba su da ɗaya suka yadda ai in dai aiki ne ai sai dai a ce a jasamu, in ba jiki ba me za a auna? Fa inna Allah yuqallibu al-a'rada, to ai Allah shi yake canza duk abin da ma ko ba a ganin ko ake ganin kamar wata siffa ce, sai Allah ya canza ya zama a jasaman jiki din ko. Ai Allah mai iko ne, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anna Rasulullahi qala, annabi ya ce yuta bil maut, za zo da mutuwa. Ba ya taba ganin mutuwa? Ai ba ne taba ganin mutuwa. Ai a'radu ne ko ma'ana ce, hatta ruhin gajan ce an karɓa, ai su mala'ikun ne suke ganin sa ko su danka. Mu yanzu muna ganin ruhi, eh muna ganin akalu, amma in aka ce ma baka da hankali ko an ce nuna shi yanzu a jikinka, ba za ka yi nuna shi ba. In ka kasa nuna shi sai a ce baka da hankali. Eh to duk fa irin su musussuka a wajen su wannan duk ƙarya ne, haka za su ce ma. To annabi ya ce za a zo da mutuwa kabashan aghafara, an gane, rago za a mai da mutuwa mai kauri, ragon ƙato da shi. Fayuka ba za a tsaye da ragon nan bainal jannati wan nari. To a wajen irin waɗancan zindiƙan mulhadin za su ce duk ƙarya ne su, daman duk sun ƙaryata hadisan annabi. Za a tsaye da shi tsakanin aljanna da wuta. Fa yuqalu, sai a ce ya halal jannati, ya ku yan aljanna. Fa yashra'ibuna wa yanzuruna, sai su tsit, kowa kuma ya zuro ido in an kira yan aljanna. Wa yuqalu, sai a ce ya halan nari, ya ku yan wuta. Fa yashra'ibuna, su ma kowa ya nutsu, wa yanzuruna, su zuro ido, wa yarawna, su ga an kadaja alfaraju, su a zatansu yan wuta ko da aka kira su zai hankalin su zai jiwo, za su ke za ce ka zo ka wuce, ka zo ka wuce. Gane, za su ke wani faraji ne, za su ke wani buɗi ne daga bala'i, daga halin da suke ciki. Malam a gaban su fa yuzubahu, sai a yanka ragon nan. Bayan an yanka, wayu qalu, sai a ce khuludun, ya ku yan aljanna, dawwama ce, la mutu, ba mutuwa, danga mutuwar an yanka. Ya ku yan wuta, ashe kaga tashin hankali ne a wajen su, dan gwanda a ce da mutuwar ma ko wata kila in sun mutu za su sauƙi sauƙi. Sai a ce khuludun la mautu, za ku dawwama har abada ba mutuwa. Wannan ba kalbul ayani ba ne? Ai canja abin da ake ganin a aradu ne, abu ne wanda ba a ganin sa, a canza shi ya koma wani abu da za a iya gani. Ba wanda zai ce ma ya ga mutuwa, ko an zo ɗaukar ransa ba zai ce ya ga mutuwa ba, sai dai ya ga mala'ikun da suka zo ɗaukar ransa. Amma ga rana da kiyama an ce za a kira 'yan aljanna, kira 'yan wuta, kowa ya ga mutuwar. Da Allah ana ganewa, ya ga mutuwar, in ya ganta sannan a yanka ta. Ashe Allah yana mai iko ne, abin da duk ya ga dama ya canza shi ya koma wani abu da za ku iya gani. Dan haka fasa bata wazanu la mali malam ya tabbata, ina zuwa, ya tabbata auna ayyuka, wala amili, ya tabbata auna wanda ya yi aikin, wasu sahibul amali, ya tabbata auna takaddun ayyuka, wa sabata, ya tabbata annal mizana lahu kiffatani, mizani yana da farantai guda biyu. Wallahu kuma ta'ala a'lamu bima wara'a zalika, Allah kuma shine masanin abin da yake bayan wannan, min al-kayfiyati, ya kaifiyar abubuwan suke ba mu sani ba, amma mi yadda ya tabbata za a auna, an gane da kyau, ayyuka za a auna mai aiki, za a auna takaddun ayyuka, fayil fayil kenan. Ya tabbata mizani yana da kafata ne. To bayan wannan kuma Allah ne ya sani, mu dai fa'alaina al-imani bil gaibi, wajibi ne mai imani da gaibi kawai, kama akhbarana sadiq, kamar yadda mai gaskiya annabinmu, an gane, ya ba mu labari, min gairi ziyadatin wala nuqsanin, ba tare da ƙari ba, ba tare da ragi ba. Wajibi ne a imani da wannan. Allah mun gode maka, ina jin kamala.
Wala akwai abu guda biyu. Wani lokacin idan mutum ya tambaya a nan, wasu kan ga kamar ko ana zuwa da abin da zai ɗaga hankalin malam wanda ya fi wuce haka da saɓanin mutum kuma kawai shi ya tambaya ne yana son ƙarin fahimta sosai da sauransu.
Wai a nan makarantar? A nan ɗin?
Ana yi.
Ana yi wato.
Ya kamar ko ƙure malam irin dai wannan.
Eh, to ai ta tambaya in mutum zai a matsayinsa na mai tambaya ɗalibi, An kai ma za a iya fahimtar wannan kamar ƙura malam ɗin ne, tunda ana fahimtar ta ta'anniti ai, ana fahimtar tambaya kuma ba da ba ta ta'anniti ba. Eh, idan da waɗansu suna irin wannan fahimtar ya kamata su daina. A ce dan mutum ya yi tambaya dan ƙarin bayani a ce kamar yana so zai ƙura malam ne, a'a, ya kamata a ringa nazari. Wataƙila bai gane ba ne. Shi ma malam ɗin an mata tambaya an bai fahimta ba, bai gane ba, zai iya cewa bari zan je in tambayo ko ni ma ban fahimta ba. An gane, idan akwai wannan ya kamata a daina ɗin. To da kake so ka ƙara bayani a kai, tsaya ya gama, tsaya ya gama.
Haza ma kanastum li anfusikum haza ma kanastum li anfusikum kanastum da ranar kiyama za a siffanta ayyuka su koma
Wallahi ban ji ba. Eh, haza ma kanaztum, su koma ga kuɗaɗe ma, ga kuɗaɗe ma aka ce za a canza su, ko ba haka ba ne ko su koma ainihin a ayani. Duk shine batun da muke. Allah ya canza wani abu da muke ganin sa ko ba zai canzu ba, an gane, ko ba zai juya ba. Allah mai iko ne akan wannan. Wannan rashin yadda da wannan, an gane, musunta ayoyi ne da sunnoni na annabi cewa Ubangiji zai iya canza abu ya mai da shi, domin a ranar alkiyama dukiyar nan aka ce za a mai da ita wuta din, ko a rinka zazzaga musu azaba ana cewa haza ma kanastum, wanda ita ce dukiyar ku da kuka tara kuka ɓoye kuka ƙi bayarwa, yau an canja ta ta koma watakila wutar jahannama da za ku ƙona ku da ita. Shi ma ba kalbul ayani ba ne, ai canzawa ne na wurin sa al'amura, haka ne ko? To me tambayar ka nan? Ko ƙarin bayani ne kai?
Canjawar tunda suke
Yawwa, ƙarin bayani ne malam yake ƙare mana. Ga wannan ma suna nan a Ƙur'ani da yawa da hadisan annabi da yawa, duk da ya ba mu labari cewa Ubangiji subhanahu wataala zai canza abu kaza da kaza. Don haka a daina musantawa. Su abin da suka ce sun yarda da shi, sai dai wai kai a karan kanka jikin nan da aka ce za a dora a auna, sai sun yarda da wannan, amma ba su yarda da ce aiki ba. Yanzu aiki da kai, na gama yin aiki ɗazu ɗazun nan ne sallah, dan Allah ana ganin sallah da waya za a iya markaɗe sallan nan a auna ta, shine suke musantawa. Ina fata an gane. Sai abin da kamar yanzu takardu ma za su iya da za a auna, amma kamar yanzu a arad shine aiki. Yanzu sallar da kai ta asubahi yanzu za ta dawo har a ganta ma ba ta shige ba, waya za a tattaro sallolinka da shauran ibadunka a auna, shine suke musuntawa. Shine yake nuna mana wajibi ne mu imani da wannan. Dan Allah ana ganewa, dole ne mu imani da wannan. Ina jin kamalan Abba, a nan za mu yi tsaya, ina ganin samun fensiri mu sa alama, samun fensiri mu sa alama a nan.
Akaramakallah, wannan karatun da aka yi kan wannan abun guda uku, in aka dawo magana ta muta hankali haka ta rayuwar duniya da aka ce duk za a yi su a lahira, yanzu a duniyar nan duk gaba ɗaya ana tare da su.
Mhm. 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 Mhm.
Yanzu in ka ɗauka mutum matsayin karatu ko me ake sa gangaren shine na Alaramma ko professor irin su ne na ƙarshen boko, da za ka je banki su tambaye ka ka ba su BVN takardar ka, kaga ɗan rubutu ne kaɗan a jiki, sai ka ɗauko musu kwalinka na karatu ka ba su, kaga za ba shi ake nema ba, gashi ɗan rubutu ne kaɗan.
Mhm. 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 Ba shi ake nema. Wannan ƴar takardar da ka rubuta ita kaɗai ake nema.
Yauwa, yanzu kuma kamar fasfot shi ma in ka tafi za ka shiga wata ƙasar, za a ce ina fasfot ɗinka, in kiliyar yake ba matsala, shi ma kana nuna zai baka kiliyar ka shige.
Mhm. Mhm. Ƙwarai kuwa.
To ko da shi kuma a gyaran sa yake, shi kuma in ka zo abin a ce kana da ƙwaya a jikinka, to kowanne fasfot yana gyare, shi kuma wannan ƙwayar ka za ta sa a tare ka, kaga kai aka auna.
Mm. Mm. Kuma kaga kai aka auna, kai aka ɗora a abun nan da za ka shige.
Eh, to gashi da arnan da arnan da musulmai dole ma mutum bai imani da wancan ba, gashi a duniya dai
Kaga kuna ganewa ai. A duniya ma dai ana kwatanta maka.
kowanne akwai irinsa cikin
Akwai
Allah shiga malam.
rayuwar.
ƙarin bayani malam yake ƙare mana, ai kuna ganewa. Ko ba haka ba ne? Fasfot ɗinka wani sa'in shi za a ce, ba za a ce a ɗora ka ɗin ba, in an gama ɗora fasfot kuma a ce a ɗora ka, kai ma a ɗora ka a mizanin, kuma ya ƙara nuna mana ga kaka da ƙwaya, amma wai suna musantawa a lahira ba za a yi ba. Shi ne malam ƙarin bayani ne, gashi a duniya ma ana nuna mana irin waɗannan abubuwan.
Allah shiga malam.
Ina jin kamalan.
Ni a wajena ma ya kai abin nesa.
Mhm.
Ai komai value ne, kamar kuɗi, za ka ba da dala 1 a baka ₦100.
Mhm. To, ta canza ta yi yawa, ta canza ta yi yawa.
Ta canza. Value ne kawai.
Ka gane, ka gani, ka gani? Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa a duniyance ma, saboda kurin ɓata ne dai, a ɓatar da wasu, a ce, amma a duniyance ma akwai abubuwan da za a gwada ma ka ga wannan abubuwan ma Allah Maɗaukakin sarki yana canza wannan daga wannan, canza wannan daga wannan. Ya Allah ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka.
Allah shiga malam, wannan akan rashin mizani.
Allah ka taimake mu, Allah ka jibinci lamarinmu. Mhm.
In na fahimta, mizanin lahira da na duniya ba ɗaya ba ne ke shi.
Mhm.
A na lahira aikin ne mai kyau yake yin sama, mara kyau ya ƙasa ke.
Mhm. Mhm. Ya ƙasa.
Online nan shi kuma nan wanda ya rinjaya shi ne mai kyau, shi ne nauyi, shi ne yake yin ƙasa.
Eh, to ai zai iya yiwa daman.
Saboda kasan an makwatanta mana ne, an ce kafa da mun kullum mun mu sai ka ji an ce wa man saqulat, sai ka ji an ce kuma shine dan aljanna wanda ya nauyi kenan, ko ba haka ba ne ko? Shi kuma haffat wanda ya ƙasa, ko ba haka ba ne ko? To kaga a nan wajen ana nuna mana ayyukan alhairi wataƙila su ne za su yi irin me ake cewa saman nan, su yi tudu su yi ko sama, shi kuma wannan saboda ba shi da nauyi ko wataƙila ya yi ƙasa. To kuma ana kwatanta mana mizanin a ido wanda muke gani a duniyan nan. Amma kamar yadda malamin da ƙarshe mai ya ce, sai ya ce kaifiyar yadda mizanin Allah ke kuma Allah ne ya sani. Amma mu yadda akwai mizani, mu yadda mai kaffa guda biyu ne, yanayin irin namu ne aka kwatanta mana don mu gane, amma fa kaifiyar yadda za a auna aikin da yadda wancan yake to fa ya bambanta da wannan. Dan kar ka kuskura ka ce irin wannan da ya 100%. Walau watakila a ce ga yadda awon zai kasance, wannan ya nauyi, wannan ya ƙasa, kaga watakila gashi muna ganowa shi ba ya bambanta da irin namu, wanda mun ɗora mu namu ne watakila yake yin ƙasa, sai a ce ai wannan shine wanda ake buƙata ko eh mai nauyin kenan, wanda ya yiwo sama shine mai shine fanko, ko ba haka ba ne? To zai iya yiwa na lahira kuma kaga ya bambanta da wannan, wanda ya yi saman sakula ta yi nauyi kenan, wannan kuma ya yi haffat aka ce shine munanan ayyuka. To daman ya ce wallahu a'lamu min wara'i kayfiyati zalika, ai kaga ya ce mana to kuma daman mu wajibin mu mu imani da mizanin nan, amma mi kuma yadda musallama kaifiyar yadda ainihin wazani na Allah yake, mizani yake, to kuma na barwa Allah. Dan Allah ana ganewa, amma ka yadda akwai shi.
Malam ya ba da misali da ya ce za a kama mutum ƙatoto amma a ɗora shi kuma a ji shi bai da nauyi.
To a shi kuma ba shi da nauyi. To kaga shi wannan sakulat me yiwa shi kuma sai dai a ga can ɗin ko ya ƙasa ko shi ɗin dai a ga ainihin nan ya ƙasa, shi kuma wannan abubuwan nasa na zunubi a ga sun yi sama, tunda za a ɗora shi a ce shi kuma ba nauyi. Ha a kwatanta mana da Abdullahi ɗan Mas'ud zai nauyi in an ɗora shi, ko ba haka ba ne? Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka gafarta mana. Jama'a jiya ci gaba da addu'a, Ubangiji fitintunan da suke tasowa, ya Ubangiji ka ainihin wato kawo mana ɗauki, ka kawo mana magani. Mun daɗe muna addu'a dama muna cewa akwai fitintunu a ƙasar nan, don ƙarshen fitina, ƙarshen fitina ai shirka, ƙarshen fitina ai shirka, ƙarshen fitina a keta haddin annabi, a keta haƙoƙin annabi. An gane ko? A ɗau annabi fanko, a ɗau wani shi ya fi annabi ƙima da daraja. An gane daraja da ƙima da daraja. A garin nan muka ji gashi nan ana ta yaɗawa, mutumin da ya ce shehi wane ya fi annabi daraja da ɗaukaka don shi shekara 60 yana sallah, annabi ko shekara 10 yana sallah, amma ba a taɓa kama shi ba, ba a taɓa masa zanga-zanga ba. An gane shi wannan ba ƙasƙantarwa ba ne, ba wulaƙantar da annabi ba ne shi wannan, ko ba haka ba ne? Ya ce shehinsa ƙuru-ƙuru ya faɗi kalmar, ya ce ya fi annabi daraja don annabi sallolinsa ne na shekaru ne, shi ko wannan shekara 60 yana sallah. Wai duk wannan ba ƙasƙanci ba ne da wulaƙanci ga annabin mu sallallahu alaihi wasallama. Ba mu ɗaga hannu ba, mu ɗaga kwalaye ba, ba mu tafi mun yi zanga-zanga ba, kawai dai an bashi raddi. Amma bashi raddi sai ya zama zafi gare ku, sai ya zama zanga-zanga ne gare ku, ku kuma ku ɗau kwalaye ku ce mu duk abin da muka faɗa da ya tabbata sai ya ƙoƙarin tawilin sa a ce an taɓa janibin annabi. To na tabbatar muku za a yi fitina, na tabbatar muku za a yi rigima. Saboda haka Allah muke roƙo, an gane, ya bayyanar da gaskiya, ya taimaki masu gaskiya, ya taimaki masu imani gangariya. Ubangiji ka karya kafirci, ka karya munafukai. Allah ka karya munafukai, Allah ka karya kafirai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk wanda ya tada wata fitina, Allah ka san fitinan ne, ƙarshen fitina wanda ya shirka da kai, wanda ya taba janibin annabi, Allah ka karya shi, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi. Allah dan rahamarka, dan jin kanka, da idanunmu mu ga kaskantuwarsu da wulakantuwarsu. Allah muna roƙonka ka kare mu daga kowace irin fitina. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon cikawa da imani. Ya Allah muna roƙonka, innana amanna bi kitabika wa bi rasulika, innana amanna bika wa bi kitabika wa bi rasulika, fala tusallit alaina al-kafara wal fajara wal fasaqa wal zalama wal gadara wal gasaba was saraqa wal kadhaba wal huna برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين در رحمة، آمين در رحمة.